Danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hafsat Ilham, kashi na 17. Wanda marubuciya Bila Galadanci ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan kwana 5, tun bayan da mai martaba ya zo ya mata faɗa, ta ji komai ya sire mata, ta mayar da lamuranta ga Allah, take aka sallame ta asibiti. Komawar su gida ma ba ƙaramar nutsuwa ya saukarwa Ilham ba, sabida mijinta yana matuƙar kulawa da ita. Yau ma kamar kullum da kanshi ya dafa mata shawarma da pineapple drink mai sanyi, shine da kanshi yake bata tana ci, sanda ta yi dam sannan ya ci. "Mai fulawa, idan kin yi sallah isha sai mu kwanta ko?" Kallon shi ta yi langaɓe kai sannan ta ce, "Obi, kafin na kwanta wanka nake so kamun, kaga sanyi ake, jikina kuma baya son sanyi. Ruwan zafi sosai za ka min wanka da shi, sai ka shafa min mai don ka saka min kayan bacci, sannan kuma ka rarrashe ni na yi bacci." Murmushinsa mai laushi ya saka mata sannan ya ce, "Mai fulawa, duk wannan aikin ni kaɗai?" Zaro ido ta yi sannan ta shagwaɓe fuska ta turo baki, "Eh mana, kai kaɗai, ko ba za ka mun ba ne?" Miƙewa ya yi, "Wa ni na isa, wannan ai dole ne na miki, har brush ma zan yi miki sannan." Miƙewa ya har ya kusa shiga ɗaki ya juya ya kalle ta. "Mai fulawa, to mu je mana." Mike kafaɗa ta yi, "Ni ba za ni da kaina ba, sai dai ka ɗaga ni zuwa bedroom ɗin." Dawowa ya ɗauke ta ya manna mata sumba a wuya ya ce, "Mai fulawa, rikicin nan naki dai sai ke, amma yau ɗin nan zan yi maganin rigimar nan taki. Saboda kwana 2 kin ga ina raga miki ko?" Bata ce komai ba, korin dai kawai ta yamutsa fuska ne. Da kanshi ya mata wanka ya shirya ta, sannan shi ma ya yi wanka ya shirya kwanciya. Fitilar ɗakin ya kashe musu sannan ya kwanta ya suna fuskantar juna. Janyo ta ya jikinsa ya rungume ta sosai, amma ba abin da yake niyyar yi mata. Ba kaɗan ba Ilham ta yi missing ɗin shi. Cikin sanyin murya ta shagwaɓe ta ce, "Uncle baby." Hannun shi ya fara ɗaurawa a kan fuskarta, shi ma a hankali ya ce, "Antin baby, ya kai ne?" Hannu ta saka ta daki bayan shi da wasa cike da shagwaɓa ta ce, "Ni ce kuma anti baby, kuma gaskiya bana so." Ɗan sikarar ta yi sai da ta zabura sannan ya ce, "To sanar da ni, ‘yan lelin Maurice, menene yake damunki?" Ƙara matsawa ta jikin shi sosai sannan ta ce, "Bakinka da harshenka nake so ka bani aro." Murmushi ya yi ko da suke a duhu ya ce, "Na baki aron su in yi magana da mini kuma?" Sarai ya gane inda ta dosa, neman magana yake. Shura kafa ta so mai, "Don Allah fa yaya Abdul, wallahi gaba ɗaya wani iri nake ji." Nan dai suka ci gaba da hirarsu ta masoya, suka lula kuma duniyarsu ta ma'aurata. Bayan sun gama samun nutsuwa ne gaba ɗaya, sai ta fara rufe fuskarta bayan ya kunna fitilar ɗakin wai ita kunya. Ɗago ta ya ɗaura ta kan ƙirjinsa ya ce, "Abba mai fulawa, ba zan taɓa manta alkhairanki a gare ni ba. Gaba ɗaya na ji ke wata ta musamman ce, kullum kike taɗa zama a rayuwata." Ita dai kunya take ji gaba ɗaya, dariya ma ta dinga bashi. Da ke ɗazu a duhu ne ta yi yanda take so, amma yanzu sai wani kakkare fuska take tana, "Don Allah ya Abdul, ni ka ƙyale ni." Ya ce, "Na ji, zan ƙyale ki, amma sai kin yi min kiss kamar ɗazu tukunna zan rabu da ki." Haka dai ya yi wa kayansa wanka suka dawo suka kwanta gwanin burgewa. Bayan watanni 4, a London Abdul sai faman faɗa yake yi da Ilham akan zuwa Nigeria.
Allah ni ba zan koma wannan garin ba sai na haihu. Ba ka ganin wahalar da nake sha kuma fa har yanzu ba abin da aka yi wa Fulani Habiba. Wataƙil ma idan ta ganni da ciki ta yi asirin da za ta yi ta zubar, ka gani fa ba za ni ba. Kuma ai ban ce da kai wai ni zan yi missing naka ba idan ka tafi abinka. Murmushi ya ce ba mai fulawa, don Allah ki haƙuri. To kin ga tunda kin ɗauka ka bari na sanar miki dalilin tafiyar momi. Tafiyar momi ce fa ba ta da lafiya, kusan kwanan tafiyar asibiti. Zabura ta yi kuma sai ta saka waye, dama momi ba ta da lafiya. Shi ne baka sanar da ni ba. Rarrashinta ya shiga yiyar takura, sannan washe gari suka ɗauki hanyar Nijar. Nigeria. Tun daga ƙofar gate ɗin gidan jikin shi ya yi sanyi ganin dandazon mutane, kuma ga alama zaman karɓar gaisuwar mutuwa ake. Kallon direba ya yi ya ce, "Kai me nake gani haka, waye ya rasu?" Dan kallon shi direba ɗin ya ce, "Yallaɓai, dama ba a sanar maka ba?" Cike da ruɗu ya ce, "Menene ba a sanar mini ba?" Kan wani ya yi magana Ilham ta saki wata razananniyar ƙara tana, "Na shiga uku momi." Dafa ta ya ce, ba Ilham, menene abin ihu kuma, baki ji wa ya rasu ba fa? Ganin ba ta hayyacinta sai kukan take ta ƙi ta kula shi ya sanya ya tallafo ta jikin shi. Jijjiga ta ya ce, "Ki natsu ki mu shiga cikin gidan tukunna kin ji." Hannu ya sanya a kan lips nashi yana girgiza direba ɗin kai alamar kar ya faɗa wa ya rasu ɗin. Sosai ya shiga ruɗani kasancewar bai san waye ya rasu ba. Idan kuwa momi ce lallai da babbar matsala. A haka dai ya ɗaura ta akan kafaɗarsa suka shiga ciki. A falon momi mutane sun yawa har ba za ka iya ratsa su ka shiga ciki ba. Juyawa suka yi da nufin zuwa sashen su, aikam sai ganin Fulani Habiba suka yi da ice ƙaton gaske. Wallahi ba zan yadda ba, yanda ya turo aka kashe min Faruk daga dawowar shi. Haka shi ma zan kashe shi, mugu kawai azzalumi. Hafsa da Abdul da suka kasa gane inda zancen ta ya dosa sai suka tsaya suna kallon ta da gudunta ta saka. Wannan uban sandar ta kwaɗawa Abdul a kai, take zube a wajen asume. Kallonta Hafsat ta cike da ruɗu sannan ta mayar da dubanta zuwa ga Abdul da ke kwance cikin jini. Ta durƙusa ta yi ta kuka da ya zo mata da wani irin tunani nata ya tsaya cak. Baya ta yi baki ɗaya jinin da ke zagaye a jikinta ya kai saƙonni cikin kwanyarta ya daina yawo. A hankali ta saka hannu ta jijjiga shi, "Ya Abdul," ta kira sunan shi. Ganin bai motsa ba ya sanya ta dafe cikinta, a take ta soma ganin jiri. Isowar momi kenan da sauri ta kansu, dafa ta Ilham ta yi sannan cikin kuka ta ce, "Ya Abdul, momi wallahi za su kashe min shi, kalli fa Hajiya Habiba ta kwala mishi wannan mugun icen. Na rantse da wanda rayuwata take hannun shi, idan ta kashe min yaya Abdul wallahi sai na kashe ta nima." Sai kuma ta ƙara dafe cikin, ko da ta kalli kafafunta ta ga jini ne ya fara zuba. Wani sabon karan ta kwalla take ita ma ta zube a wajen asume. Mutane sun riƙe Hajiya Habiba ana mata nasiha, amma ta kafe lallai sai ta kashe Abdul. Kai tsaye momi sawa ta yi aka wuce da su asibiti, tana sharar kwalla ta bi bayan su. Allah ya tsare Ilham ba ta samu ɓari ba. Abdul kuwa buguwa ne kawai shine ya soma farkawa. Ganin momi a kan shi ya sanya a hankali ya ce, "Momi, don Allah sanar da ni wai me ke faruwa ne?" Kallon shi ta cike da ban tausayi ta ce, "Babana wallahi kaddarori ne, kaga Faruk ne ya dawo jiya da safe. Ni ba ma ni da lafiya. Wallahi da safe ko da hadimansa suka je ɓangaren sa ganin ya jima bai fito ba, sai fa gawarsa suka tarar an daɓa mishi wuƙa a ƙahon zuci. Shi ne fa Habiba ke ihun kai ne ka kashe shi kar ya gaji sarauta. Dafe kan shi da ke sara masa yayi, wai ita wannan matar yaushe ne za ta yi hankali? Ba za ta bar ni ma in ji da mutuwar wulaƙancin gudan jini na ba, sai ta zo min da wani salon iskanci. Wala wannan karan ko mai martaba bai isa hana ni hukunta Habiba ba, abin da ya ishe ni. Na shiga uku Faruk, yanzu ya zan yi?" Rarrashinsa ta so mai sai da ya kura sannan ya ce, "Momi, ina Ilham?"
Ɗan shiru can ta ce, "Ilham zazzaɓi take, tana wancan ɗakin an ba ta gado." Zabura ya zare ƙarin ruwan da aka ɗaura mishi. "Momi, don Allah kai ni na ganta. Don Allah ina ne ɗakin?" Tana yunƙurin hana shi amma ina, sai da ya fita dole ta bi shi suka yi ɗakin. Ko da suka zo baccinta take amma ya ƙi koma ɗakinsa. Sanda ta farka a gaban Momi ya rungume a bar shi suka fara hawaye. "Mai fulawa, menene, me ya same ki haka?" Ta ma manta da wata Momi, hannunta ta saka a saman wuyan shi tana shafa a hankali. Bayan wannan matar ne take so ta kashe min kai, ka ga fa wannan ƙaton sandar ta buga maka. Allah ne idan har ta ƙara taɓa ka sai na rama maka, muguwa ma da ita. Rungume ya bar sai ita dai Momi murmushi kawai take. Ilham ce ta kuma cewa, "Ya Abdul, gobe za mu tafi London ɗin ko?" Ya ce, "No princess, sai kin haihu tukunna." Shagwaba ta so mai wanda ya sanya ba shiri Momi ta bar musu ɗakin. Ganin fa dukkaninsu ba wanda ya san da zamanta a cikinsu. "Hubbi, wani waye ya rasu ne? Na gane Momi, ai ɗazu ta ma ji sauƙi." Ƙara rungume ta yi sosai. "Habibti, sai haƙuri, Faruk ne aka zo har cikin masarautar nan aka kashe shi jiya." Zabura ce ta dafa ƙirji sosai ta soma kuka, da kyar ya rarrashe ta ta yi shiru. Sosai ta ji wannan mutuwar ta Faruk, musamman da yake ita da shi ba su yi rabuwar daɗi ba sam. Haka dai aka kammala zaman jana'iza yayin da Habiba ta ɗaura wa Abdul alhakin kisan Faruk, wanda kowa ya san haukanta take yi, sabida tun farko shi Abdul baya son sarauta, ballantana ma ya yi kisa a kanta. Har cikin Ilham ya shiga watan shi na haihuwa suna Najeriya, wannan umarnin mahaifin Abdul ne. Wata rana da yamma Ilham ta tashi da naƙuda, ita kaɗai Abdul ya je Kano. Amma a ranar zai dawo, da kanta ta kira Momi ta sanar mata tana jin naƙuda ne ya zo mata. Aikan cikin ikon Allah sai gashi Momi da kanta ta karɓi haihuwar a gida. Sabida ko da ta zo har kan bebin ya soma shirin fitowa. Ta fito da Little Princess ɗinta kyakkyawa, matuƙar mai matuƙar kamanni da ita. Har suman kan bebin irin nata tayo, cike da murna aka sanar a fada. Take a gun mai martaba ya yi umarni da a zo masa da bebin. Aikan take ya bata kyautar wani katafaren kamfanin shi na saƙa, kuma ya bata sunan Momi. Dama a fada suke zama tunda cikinta ya tsufa. Sai wajejen 9 Abdul ya ƙaraso, a fusace ya zo gidan, yana zuwa kuwa ya ganta zaune a falo ita da wasu hadimai. Sannu da zuwa ya Abdul, ta ce da shi tana mai kallon shi. Ko duban inda take bai yi ba ya ce, "Yauwa." A taƙaice ya wuce ciki abin shi. Mamaki ne kama ta, ta miƙe ta baiwa ɗayar bebin, ita kuma ta bi shi ciki. Yana daga cikin wardrobe ta ce, "Ya Abdul, lafiya da ka shigo cikin gidan ranka ɓace?" Cike da fusata ya ce, "Ban sani ba, tsabar rainin hankali shine tun ƙarfe 4 nake kiranki amma ba ki ɗaga ba, kuma har yanzu bai kira ni ba. Ko kina so?" Ya zaro kanshi daga wardrobe ɗin yana mata magana, a take hukin gani ba ciki a jikinta. Da sauri ya zo ya riƙe ta da mamakin shi ya ce, "Flower dai?" Ɓata rai ta yi ta ce, "Ka ci gaba da masifan da kake mana. Banda haka ina fama da naƙuda za ka zo kana min masifa. Allah ni ban ma san inda na wurgar da wayar ba, kuma fa na sha wuya shine ko ka ce ina baby." Wara idon shi ya cike da mamaki ya ce, "Fulawa, wai da gaske kin haihu? Wallahi babu wanda ya sanar min, hasali ma ban lura ba ciki a jikinki ba ne. Yanzu me kika haifa min, ina bebin?" Murmushi ta ce, "Baby girl tana hannun Hadima Adama." Wani uban tsalle ya daka yana ihun murna, da gudu ya ruga falo. Hadiman nan sun sha mamakin yadda ya manta da wani girman kan mulki. Ya sungumi ‘yarsa yana tsallen murna. Zama ya gaba ɗaya ya nutsu ya ƙurawa fuskar bebin ido. Ya ce, "My flower, kin san Allah princess da ke take matuƙar kama. Ni bana iya bambanta ta da ke. Allah ya saka miki da alkhairi, kin kawo min little princess ɗina lafiya." Murmushi kawai ta masa ya ƙara cewa, Mai fulawa, baba da inna sun ci kujerar hajjin bana da na umma da umara insha Allah. Ke kuwa kyautar ki mai tsoka ne kuma za mu ne yawon zaga duniya sai inda mai na ya ƙare. Murmushi ta kuma yi ta ce, kaji Daddy ma ya yi wa baby kyautar kamfani guda ɗaya dare ta kadai. Murmushi ya yi, ya san mahaifin shi zai iya. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya ɗaukaka ka, ya kuma sanya ka gama da duniya lafiya kuma da iyayenka lafiya. Hannunta ya murza tare da nashi ya ce, na gode da wannan addu'a. Allah ya sama miki, Allah ya saka miki da alkhairi kuma ya miki albarka. Murmushi dai mai sanyi ta yi ta kuma cewa, amin ya Allah my hubby, I love you. Da sauri ya ɗago ta ya kalle ta ya ce, my flower, me kika ce? Bata fahimci inda ya dosa ba ta ce, yaushe? Ya ce, kin faɗi wani abu da gaske? Sake kallon shi ta yi da mamaki. Ɗauke a fuskar ta ta ce, wai menene? Ya ce, da kika faɗi kina so na mana. Dariya ta yi ta ce, tabbas ma kuwa, me yasa ka tambaya? Ihun murna ya saka ya miƙe princess ɗin shi a hannun shi. Ya ce, wallahi ke alheri ce ranar zuwan ki duniya. Ranar na ji kalmar da na jima ina muradin ji daga Illina, don haka na gode sosai, Allah ya miki albarka. Na gode. Dariya da bata san dalilin ta ba ta tsinci kanta tana yi. Haɗe siyayyar rungume su gaba ɗayansu. Bayan watanni 5. Zance yake yana, fulawa, ni dai a nan ɗakin kawai kamun yayi wallahi. Ina ga kawai zan ajiye nawa na ba su wannan nakin. Allah motar za ta haɗe ba ƙarya. Murmushi ta masa, wai da gaske ya Abdul yanzu sai ka biye min? Ni fa wallahi kawai yanayi na ne haka. Ina son zane, ko a school sai na zauna da yi ta yin zane. Zane na na shirme. Amma ya za a yi ka sa su aiki a sa ka aiki sannan daga na yi shirme na ka ce shi za ka bayar? Ko gida ma zan iya zana maka. Hannunta ya kama. Ki yarda da ni wallahi, ke ɗin nan kina da tilin baiwa a kanki. Ki yarda da ni ba wasa ba. Wannan zanen naki zai yi masoya kuma na sani za su yi mota sak zanenki. Kin san abin ya fita. Murmushi ta bi shi da shi ya kwashe takardun ya je ofis. Yana zaune ya mayar da zanen tsaf kan system ɗin shi sosai, ya yi kyau matuƙa. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba sanda ogan shi ya karɓi aikin ya kuma yaba mishi sosai. Ko da ya shigo gidan ɗaga ta yi sama yana sowa da ƙyar ya dire ta. Ya ce, my flower, wallahi kin gama haɗi ni. Wai kin san oga ya ce zanen ya yi? 2016 ɗin nan ita za su fara launching, kuma har meeting aka yi a haska zanen kuma kowa ya yaba sosai. Don haka ke alheri ce a wajena. Wallahi fitar da shi zan yi. Kura masa ido kurin ta yi cike da rashin gaskata zancensa ta ce, Hubby, da gaske kake kuwa? Wallahi zanen gidan nan ma da kika yi shi ma sai na yi shi. Wallahi da gaske na sanar miki zane baiwa ne kuma Allah ya riga da ya baki. So yanzu kullum ke ce za ki riƙa taya ni aikin zane. Kuma dukkanin abin da na samu a wannan zanen za mu raba shi biyu, ni ɗaya ke ɗaya, sabida aikin ki ne. Bata fuska ta ce, please yaya Abdul, kar mu soma haka da kai. Allah dai ya sanya wa duka ayyukanka albarka, amin. Murmushi yayi ya saka mata albarka ita ma ba adadi. A gida kuwa mai martaba ya dage tukuri wajen koyar da sabon yarima harkokin mulki sabida yarjewar Yarima Abdul akan ya hau kan karagar mulkin mahaifinsu, sabida shi sam ba shi da sha'awa kuma shi ne babba a gidan. Ko bayan hakan ba laifi yana ganewa kuma yana da hakan sosai ga ilimin da Allah ya wadata shi da shi na boko da Arabiya, kasancewar gidan marayu da ya tashi. Suna ba su ilimi ba na wasa ba. Bayan shekara ɗaya, da kansu suka zo gida daga London domin sun yaye Princess suna so su kawo ta wajen Momi. Dama a bisa umarninta sun ji daɗin zuwa Najeriya. Wannan karan matuƙa satinsu 3 suka wuce Umara, daga can kuma suka haura Dubai sai chilling ɗinsu suke yi. Kasancewar Princess tana wajen Momi.
Kwance Hafsa take saman ƙirjin Yaya Abdul tana wasa da ƙirjin nashi. Cikin zolaya ta san sai ya motsa kan da take mai janyo ta yayi yana dariya ya ce, "My flower, kin isa kuwa? Ai yanda kika fara neman tsokanan nan sai kin ƙarasa shi." Dan dukan ƙirjin shi ta yi, "Kaga ni fa Yaya Abdul, ba zan iya da wannan abin naka ba. Sabida haka kurum ka ƙara aure. Ina ni zan iya da wannan fitinar taka." Dariya sosai ya ce, "Ni ne jarababban a nan ko? Ke ba kya ganin yadda kika daddage kika nace min, duk kin bi kin jarabe ni, ko yanzu ko ina kina biye da ni. Ke ga mai daɗi miji ko? Wallahi Allah jifa bana so ya Abdul, ni fa dama wasa nake maka." Hancinta ya ja ya ce, "Na ji wasan ke mun, zo ki kwanta, ni ma ne wasan nake miki ai." Kwanciya ta nesa da shi amma bata ce komai ba, har ga Allah ta ji matuƙar kunya da ya gano lagonta, kuma ji take tamkar yau ba za ta iya bacci ba idan har bata kasance tare da mijinta ba. Shi kuwa da ita sabida sarai ya gano ta. So take yi su kasance tare sun fi awa kowa shiru. Ita zatanta ma ya yi bacci sai ta saka kuka, sai shekar kukanta ya jiyo. Masawa ya juyo da ita ta fuskance shi ya ce, "Assalam my flower, me abin kuka kuma, me aka miki?" Share hawayen nata ta ce, "Ba komai, kaina ne yake min ciwo." Sarai ya sani ƙarya take kawai. Tana yi ne sabida bata san yadda za ta yi da abin da yake damunta ba. Bai ce da ita komai ba, kawai ya rungume ta ya manna mata bakin shi. Ba shiri ta biye mishi, sun fi minti 20 suna abu ɗaya. Kai ka ce za su cire wa juna bakunansu ne. Tamkar wacce suka ga wani abinci. Can da nisa ya ce, "Na baki dai maganin ciwon kan naki, ya ishe ki kuwa?" Ba ta yi magana ba, kwarawai ta fara saukar masa da kasala. A haka suka gamsar da junansu. Dariya ya so mai mata bayan komai ya natsa. "Ni gaba ɗaya mai fulawa ba na ganewa kan wannan ciwon naki. Kowa idan yana ciwon kai za ki ga yana shan magani. Amma ke fa kullum salon naki ciwon a jikina kike cire maganinki. Ni zuwa ma zan yi in ƙara aure. Idan na miki kwana 2 na je na yi wa amaryata kwana 2. Jarabar ki nan na ga ta ishe ni. Za ki iya tsotse min jinin jikina." Zumburo baki ta yi, "Allah ni ba za ka min wata kishiya ba, kuma ma ba kai ba ne kake wani hana ni kanka. Sai ka ce wani abin ƙa'ida. Kullum sai ka ce sai bayan kwana 2." Dariya ya yi har da kwalla sannan ya ce, "A min afuwa, zan riƙa baki da abin da kike so. Ni dariya kika bani gaba ɗaya. Sai ki ce min jarababbe, ashe dai ba haka ba ne. Sunanki ne kike laƙaba min." Dukar ƙirjin shi ta dinga yi wasa cike da shagwaɓa. "Allah ni ya Abdul, ka daina, bana so." Kwasar ta yana ci gaba da dariya, toilet ya jire ta. Sai da ya yi mata wanka sannan ta yi wankan tsarki sannan suka fito suka kwanta sai bacci.